Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk mutumin da ya kasance aka yi masa jifa a bisa harkokinsa, ko wanda kuɗaɗe ba sa shigowa hannunsa, ko kuma wanda kake so ya samu manyan kuɗaɗe a bisa harkokinsa, ko wanda bashi ya masa yawa, ko wanda harkokinsa suka tsaya cak, ko wanda taurarinsa suka rufe, ko wanda aka jefe mai harkoki, to wannan aiki shi ya kamata a ɗauka. Ko mata da take neman mijin aure, ko wanda yake da sana'a amma kuma harkokin sun ƙi ci gaba, to bi iznillahi ko da akwai iska da take shiga harkokin mutum, ko da akwai sharrin maƙiya, to insha Allah za a samu biyan buƙata. To 'yan uwa, yadda ake yin wannan aiki shine za ku rubuta wallahu ya asmuka minan nas ƙafa 41, ƙafa 41. Za a samo tsamiya, za a jiƙa ta da ruwan tsamiya, za a wanke wannan rubutu sai a sha. Da daddare ake sha. Bayan an sha, za a yi wuridin wallahu ya asmuka minan nas ƙafa 313. To duk mutumin da ya ɗauki kamar sati guda yana yin wannan aiki, to bi iznillahi harkokinka za su buɗe kuma za ka samu manyan alkhairai. Kuma wannan sirri duk wanda ya gwada shi insha Allahu zai ga biyan buƙata, ko da idan ka buga wasu ayyuka da yawa ba sa tashi. Domin akwai wanda ake ƙullewa harkoki, za ka ga ya buga aiki kala kala, ya yi wannan, amma kuma kullum harkokinsa suna toshe. To bi iznillahi a aikata wannan sirri za a samu biyan buƙata. To 'yan uwa, da wannan muke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma kar ku manta ku yi share ga 'yan uwa da abokai, kuma ku yi liking wannan bidiyo, ku yi share domin saƙon ya je wa 'yan uwa musulmai domin su amfana da wannan fa'ida.